Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Iman kashi na 102 wanda marubuciya Khaleesat Haiydar ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Abba Effects World domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. ‘Yan uwa, ina mai farin cikin sanar da ku cewa ‘yar uwa Maman Hanif ta sauka lafiya, ta samu ‘yarta mace. Da fatan Allah ya ƙara musu lafiya ya tabbatar da ita akan tafarkin addinin Musulunci, amin summa amin. Ta dalilin haka ne nake sanar da ku cewa duk inda Maman Hanif take karatu za a ji dakatawarsa na ɗan wani lokaci sakamakon hoto da ta ɗauka. Mun gode. Mujahid na zaune gefen Iman da ke bacci a ɗakin Umma. Siyama ta shigo ɗakin da abinci ta ajiye masa ta ce, "Yaya, ga abinci." Umma ta ce, "A kawo maka nan." Ya ce, "Ok, na gode." Ajiye abincin ta yi tana kallon Iman ta ce, "A jikin nata?" Ya ce, "Alhamdulillah, ya mai gidanki?" Ta ce, "Yana nan lafiya ƙalau." Ya ce, "Hakan ya yi kyau." Juyawa ta ta fita ɗakin. Mujahid ya juya ya kalli Iman da ke bacci. Ya kai hannunsa goshinta a hankali ya ji babu zafi jikinta. Ya ɗauki hannunsa sannan ya buɗe ɗaya daga woma ɗin abincin da Siyama ta kawo. Miya ne da take zuba ƙamshi. Iman ta buɗe ido. Ta miƙe da sauri tana rufe hancinta da ƙyar ta ce, "Ya miye shi?" Murmushi ya rufe miyar ya kalle ta. Ya ce, "Sweet ɗita ce." Bata tanka mishi ba ta koma can ƙarshen gado ta kwanta a hankali har sannan bata buɗe hancinta ba. Haka bacci ya ƙara ɗauke ta. Ya miƙe ya zaga kusa da ita ya duka a hankali ya janye hijab ɗin daga fuskarta. Yana kallon ta ko ƙiftawa babu, murmushi ya yi ya kai lips ɗin shi kan fuskarta. Sannan ya miƙe ya rage esin ɗakin ya fita ya ƙullo mata ƙofar. Umma na falo tare da Siyama da ke cin abinci Mujahid ya shigo. Umma ta kalle shi ta ce, "Ya jikin nata?" Ya ce, "Da sauƙi, bacci take." Umma ta ce, "To Allah ya sauƙe. Har ka ci abincin ne?" Ya ce, "Idan na yi sallah zan ci, Umma." Ta kalla agogo ta ce, "Gaskiya ne, lokaci ya yi." Ya ce, "Eh, lokaci ya kusa." Daga haka ya fita daga falon ya tafi gun motar shi ya buɗe. Ya fito da envelope ya taho da shi ya kulle motar ya koma ciki. Yana ta zauna falo idonsa a kan TV ya rasa ta yadda zai ba Umma takardar. Har dai daga ƙarshe miƙe ya isa kusa da ita ya miƙa mata ta amsa. Tana kallon shi ta ce, "Me wannan ɗin?" Komawa ya zauna ya ce, "Na Safina ne, Umma." Kallonsa Umma ta dinga yi. Babu ko ƙiftawa lokaci ɗaya ta ɗaura fuska ta ce, "Me zan yi da shi kuma amfanin mai zai mun?" Mujahid ya sauke idonsa ƙasa ya ce, "Ta kira ni wancan satin take sanar mun tana ɗauke da ciki. Shi ne na tafi na amshi takardar scanning ɗin wajensu." Umma ta dakatar da shi da sauri ta ce, "Ƙarya take." Na ce ma ƙarya take. Allah Ubangiji kuma ya yi maka tsari samun zuri'a da wannan yarinyar. Idan ma ciki ne Allah ya san yadda zai yi da shi, balle ƙarya take. Lokaci ɗaya hawaye ya kawo idon Umma. Mujahid da ya kasa cewa komai duk jikinsa ya yi sanyi. Umma na goge idonta ta ce, "A asibiti aka mata scanning ɗin? Naku ne asibitin ko kuma a wani waje?" Ya girgiza mata kai. Umma ta ce, "To sai su je asibiti a yi scanning ɗin kafin a tabbatar. Insha Allahu ba ta da wani cikinka in Allah ya yarda. Domin wata manufarta daban ta kintsa wannan ƙaryar kuma tana son amfani da hakan ne don kawai ta ja ra'ayinka gare ta. Mujahid, ko hanyar gidansu ban baka izinin ka bi ba, balle ka je gidansu. Babu abin da ya haɗa ka da yarinyar nan, dama can ta dalili na kasanta.
Kuma a ta dalili na ka bar ta, in har ka ba ma yarinyar nan da iyayenta kunnuwanka, ban yafe maka ba Mujahid, ko bayan raina babu kai babu su insha Allah, babu zuri'a tsakaninka da ita. Yanzu abin da na ce kai shine ka sanar mata ku je can asibitin da kake aiki za a mata scanning, kuma albarkacin Annabi da Alƙur'ani idan ma cikin ne Allah ya san yadda zai yi da shi. Insha Allah ba za ta haifa maka ɗa ba. Allah ya mana tsari da zuri'a irin tasu. Mujahid ya kansa ƙasa bai ce komai ba, amma dai jikinsa ya yi sanyi sosai. Umma ta miƙe. Tana goge hawayen idonta da yake tsayawa ta wuce sama. Har yamma Iman bacci take a ɗakin Umma. Siyama ta sako downstairs. Ta yi shirin tafiya tana kallon Mujahid da ke zaune a falo ta ce, "Yaya, ni zan wuce, Allah ya ba Iman lafiya. Na ga har yanzu ba ta tashi ba balle mu yi sallama." Mujahid ya ce, "To amin, da ta tashi sai mu tafi gaba ɗaya saboda ina son nima na koma Kaduna yau." Siyama ta ce, "Ayya ba komai, Allah dai ya ba ta lafiya." Yaya ya ce, "Amin. Allah ya tsara hanya," ta ce. 5,000 ya ciro aljihunsa ya miƙa mata ya ce, "Gashi ki transport." Amma ta yi tana karɓa ta yi tana murmushi ta ce, "To na gode yaya. Allah ya ƙara buɗe." Su Ummi ne suka raka ta zuwa bakin titi. Mujahid ya miƙe ya wuce ɗakin da Umma ke zaune ya zauna saman kafet da ke ɗakin yana kallon ta a hankali ya ce, "Umma, ba sai kin ɓata ranki a wannan magana ba, insha Allah zan yi yadda kika ce, sai ta je can a yi scanning ɗin, amma Umma kar ki manta fa. Hakkinta ne a kaina na kula da ɗan da ke cikinta." A fusace Umma ta ce, "Wane ɗa Mujahid? Na ce maka babu shi wannan magana. Insha Allah ba za mu ga ciki ba idan ma da cikin. Allah Ubangiji ya san yadda zai yi da shi. Wallahi Safina ba za ta haifo ɗanka ba insha Allah. Idan Allah ya yarda kana tare da wacce za ta haifa maka zuri'arka, amma ba Safina ba. Ko ba komai na san asali da irin 'ya'yanka." Mujahid ya sauke kanshi ƙasa, shi dai bai ce komai ba amma haransa ya ji daɗin furucin Umma. Umma ta ce, "Kana wani min maganar haƙƙi, haƙƙin me? Ba sai da cikin ake ɗaukan aiki ba, haƙƙi ba, to wallahi idan kana son ganin ɓacin raina kada ka fita harkar iyalan gidan Hajiya Mansura, duk ni ce silar komai kuma ina roƙonka gafarar zamantowa ta sila. Ba a mayar da hannun agogo baya amma da ban yi abubuwan da na yi ba. Allah ya nuna min ishara ta hanyoyi daban. Ban taɓa zata ba kuma nan gaba idan Allah ya yarda ko ina ƙin abu zan ƙi shi saisa saisa, sannan ba zan fito fili nuna ƙiyayya ta ba, zan bar ma Allah komai. Na koyi babban darasi kuma na ƙara tabbatar muku da mutum kowaye shi bai isa ya ja da Ubangiji ba, ya yi kaɗan ne. Sannan ina mai ƙara gargaɗinka ka riƙe addu'a don haka shi ne makamin mumini, ka dage da ibada musamman da daddare, kada ka zamo mai rauni wajen ibada. Allah Ubangiji ya yi maka albarka ya ba ku zuri'a masu albarka. A hankali Mujahid ya ce, "Amin Umma, na gode." Sannan ya miƙe yana kallon ta ya ce, "Bari na duba ko ta tashi saboda za mu tafi." Umma ta ce bata ci abinci ba, idan ba za ta iya ci ba akwai kunun da muka yi jiya sai Ummi ta dama mata ko za ta iya sha. Ya ce, "To Umma." Daga haka ya fita a ɗakin. Bedroom ɗin Umma ya shiga ya tadda Iman kwance tana bacci. Ya ƙarasa ya zauna gefenta da ya daga rigarta yana shafa cikinta a hankali. Bude limsassun idonta ta yi tana kallon shi kamar za ta yi kuka ta ce, "Yaya, na gaji." Ya ce, "Kin gaji da baccin ko?" Bata ce komai ba ya ɗago ta ta kwanta jikin shi tana mai da numfashi a hankali ba kamar ɗazu ba. Yanzu kam jikinta ya fara zafi, murya can ƙasa ya ce, "Ina ne ke miki ciwo?"
Bata ce komai ba, hakan ya sa ya ɗago kanta yana kallon ta ya ce, "Ki gaya min, ya kike ji?" Buɗa masa hannu ta yi alamar bata sani ba, ta ƙara kwanciya jikinsa. Ya ce, "To za ki ci shinkafar yanzu? Sai in sa miki miyar kaɗan." Da sauri ta girgiza kai ta ce, "A'a, ba na so, amai nake ji." Ya shiru sannan ya ce, "Ko za ki sha kunu kaɗan?" Bata ce komai ba. Ya dago da kanta ta gyaɗa mishi kai, ya kwantar da ita ya miƙe ya fita ɗakin. Yana tsaye ƙofar kicin Ummi ta gama dama kunun cikin kofi ɗaya. Ya sa ta saka suga kaɗan sannan ya ɗauka ya fita kicin ɗin. Ya koma ɗaki ya ajiye don ya huce. Kallonta ya dinga yi idan har ta koma bacci, banda sheƙi babu abin da jikinta yake. Ta yi haske kuma sosai. Bayan ya tabbatar kunun ya huce, ya tada ta a hankali. Ganin gaba ɗaya ta gaji ne ya sa ya jinginar da ita da gado ya ce, "Sorry sweet, ga kunun ki sha kaɗan sai mu wuce gida ko?" Gabar kofin ta yi hannunsa ta kai bakinta a hankali. Ko kwata ba ta yi ba za ta ajiye, ce, "No, ba ki sha komai ba." Ta ce, "Allah na ƙoshi yaya." Ya ce, "A'a, sai kin kai rabi." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Wallahi ciki na ya cika." Ɗauka ya ɗaure fuska ya kai bakinta, da ƙyar ta dinga sha tana ɗiwa. Da ƙarshe ta cire bakinta da sauri. Ya wani haɗe rai ya ce, "Sai fa kin ƙara." Toshe baki tai tana kallon shi, ya jawo ta da sauri yana ta shafa bayanta a natse ya ce, "Kar ki damu, ba za ki yi amai ba." Girgiza masa kai ta dinga yi za ta sauka saman gado. Jiri ya ɗebe ta ya riƙo ta kafin ta kai ƙasa, nan ta yi masa wanka da aman kunun da ta sha. Sai da ta fito da shi ta sai dinga kallon ta cike da tausayinta Umma ta shigo ɗakin. Jin yunƙurin aman nata ta ce, "Ko dai za ku je asibiti mu je?" Ce, "A Umma, ai gida za mu wuce." Yana faɗin haka ya miƙe ya ɗaga ta suka wuce bathroom. Umma ta yaye zanin gadon da ya ɓaci, ta ɗau kwaf ɗin kunun ta fita. 5 na yamma Mujahid ya sami Umma can ɗakin da take ci. "Umma, za mu wuce gida." Ta ce, "Ba za ku kwana ba Mujahid, tunda ba ta da lafiya." Ya ce, "A Umma, ina son mu je can gida ne za ta sha magani." Umma ta ce, "To shi kenan, Allah Ubangiji ya ba ta sauƙi. Allah ya sauwaƙe." Ya ce amin. Hijab ɗin Umma Iman ta sa saboda nata da ta yi amai an wanke. Mujahid na riƙe da hannunta suka fita falon. Kana ganin ta ka san gaba ɗaya ta yi laushi. Ya buɗe mata front ta shiga. Umma ta ce, "To Allah ya sauwaƙe, Allah ya tsare hanya." Da ƙyar Iman ta amsa mata da amin. Mujahid ya ma Umma sallama suka bar gidan. Mujahid na kallon Iman da ta limshe ido yana driving a hankali ya ce, "Sweet, na ce ma Farida idan mun shigo Zaria za ku gaisa. Mu je sai ta fito ku gaisa sannan ku wuce." Iman ta gyaɗa mishi kai kawai don ko magana ba ta so. Yana isa ƙofar gidan Farida ya kira ta. Kin fitowa ta da farko wai sai sun shigo, ya ce mata sauri suke kuma Iman ɗin ba ta jin daɗi. Hakan ya sa ta fito ta buɗe side ɗin da Iman take zaune. Iman ta gyara zama tana murmushi ta ce, "Anti Farida, ina ne?" Farida ta riƙe haɓa ta ce, "Sannu Iman. Ashe dai da gaske baki da lafiya." Iman ta yi murmushi kawai. Farida ta ce, "To Allah ya baki lafiya. Allah ya sauke, kin ji?" Hankali Iman ta ce, "Amin anti." Sai a sannan Farida suka gaisa da Mujahid. Nan ta musu Allah ya kiyaye, ta ce za ta je gidansu insha Allah idan ta shigo Kaduna. Haka suka rabu, Mujahid ya ribas ya bar unguwar. Har suka isa Kaduna Iman bacci gaba ɗaya. A parking space ya buɗe motar ya fito ya zaga ya buɗe side ɗinta. Bai bari ta sauka motar bai ɗauke ta suka wuce gida. A bedroom ɗin sai kwantar da ita ta riƙe shi, murya can ƙasa ta ce, "Yaya sanyi nake ji." Ya ja duvet ya rufa mata sannan ya kashe esin ɗakin. Duk yadda ya dinga lallaɓa ta daren ranar da shashen ƙin sha ta yi wai za ta yi amai. Haka ta ci gaba da baccinta.
Ƙarfe 10 saura ya shigo ya ganta zaune kan darduma tana sallah. Ya yi murmushi ya zauna gefen gadon yana kallon ta tana idarwa. Ta kwanta nan kan darduma. Ya miƙe ya ɗago ta ya kwantar kan gado ya ce, "Allah ya karɓa, sweet. Bar fa sai kin sha shayi za ki ci gaba da baccinki." Daren ranar Iman ba ta yi wani bacci ba don da zazzaɓi sosai ta kwana. Mujahid ya dinga tattalinta yadda ita ma ba ta yi bacci ba, haka shi ma bai yi baccin ba. Washi gari Lahadi ya fita ya haɗo mata magunguna da ya san za su mata amfani bayan yaƙi da ya yi. Yaƙi da ya da ita idan ta ɗan sha shayin ya ɓata maganin ta sha. Sannan ya shiga banɗaki ya haɗa mata ruwan wanka duk yadda ta dinga ɗanɗoƙe mishi. Hakanan ta takura ta yi wankan amma a kunyace domin yana ciki. Ƙarfe 12 saura ya shiga ɗakin ya ganta tana bacci sosai. Dukawa ya kusa da ita ya lumshe ido. Mana mata kiss a lips ɗinta sannan ya rufe ta da bargo. Gaba ɗaya jikinta ya miƙe ya sauke curtains ɗin ya fita ɗakin. Makullin motarsa ya ɗauka ya fita gidan. Driving yake har ya isa daidai saman layin su Safina. Fakin ya yi wayarsa ya kira ta yana tana ɗagawa ya ce, "Ban ganki wajen ba." Mota ce ta yi fakin gefe nasa sai gashi ta fito a ciki. Buɗe furansi ta yi ta shiga ya ja mota suka bar wajen. Har suka isa asibiti bai kalle ta ba. Ita kwa gaba ɗaya mood ɗinta kamar wacce aka yi mata mutuwa. Ya fakin ya sauka motar ya rufe ta ma ta fito a hankali tana kallon shi. Ganin har ya nufi wajen shiga asibitin ta bi bayan shi kamar mai tako step ɗinta har suka shiga ciki. Ce uwa nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake farin cikin kasancewa da ku nake ce muku bisalam kwana lafiya.